Arewa Smart TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart TV. Kada ka manta, in yau da farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniyar taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, kamar yadda kuka gani, Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker da kuma shahararren mawaƙin nan, wato Kawu Ɗan Sarki. To masoya wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma a bari ta. Dan haka yanzu da farko za mu shiga waƙar ɗaya da ɗaya bayan ɗaya domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Kawu Ɗan Sarki da Hamisu Breaker da Auta MG Boy, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma a bari ta. Dan haka yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance, sannan mu shiga sauran waƙan domin su ma ku ji yadda su kasance. Ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy da kuma Kawu Ɗan Sarki, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma a bari ta. Da haka bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance.
Jaddada muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida.
Sirrin zuciya.
Karki mini kuskunda, komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
Breaker, kun ji da waƙar Hamisu Breaker ta kasance ta Sirrin Zuciya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wani tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart TV. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ku ji yadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun waƙa guda uku, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a bari ta. Dan haka bara mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ku ji yadda ta kasance, sannan kada ka manta, in yau ne farkon zuwa ka wani tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki ita ma domin ku ji yadda ta kasance.
Bini da ƙauna hana taya miki mun isa gangara.
Gwada mini kaina, na gaya maka dan kana tunzura.
Wanke ni da soso ƙarfe 9 sani na shingida.
Zan sa maka bargo ka farka ne maka rangwada.
To masoya Kawu Ɗan Sarki, kun ji da ita waƙar Kawu Ɗan Sarki ta kasance ta Zo Ki Bini da Ƙauna. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Smart TV. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy a ƙarshe domin ku ji ita ma yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin waɗannan shahararrun mawaƙa guda uku, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a bare ta. Don haka kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Mun gode. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy ɗin domin ku ji yadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku tsara waƙe ware mana tsakanin su, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a bare ta. Arewa Smart TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.